Babban abin da ya mun daɗi da na tunkare su, suka ce wallahi malam mu ba mu haɗa da addini, mu musulmai ne, wai mu mun isa ma mu haɗa da addini. Ya ce alhamdulillah, ai ba ku isa ba, ku suwa ma za ku yi haɗa da addini? Suka ce wallahi mu ma muna kishin addini, amma abin ne ba a yi mana adalci cikin shi ba, ba a tsaya aka jiya abin ba yake kawai malamai suka huɗu ba kanmu, inda suke shiga ba nan suke hita ba. Allah shirye da mu. Su kuma HDN, duk da alhamdulillah na saurari bayanin wasu daga cikinsu, sun kwatanta yin adalci ma malaman, ba su zage su ba, don cewa suka yi an je an gaya ma malamai ƙarya da gaskiya, ko ba haka nan ba? Sun ce abin da aka gaya ma malamai ƙarya ne, to kaga ai ba su zage su ba, ko ba haka nan ba? Kuma da dama sun ce suna girmama su, amma wannan magana da suka yi ba su yi musu adalci ba, kuma gaskiya malamai ba su yi musu adalci ba. Sabida mi? Alal aƙalla malamai su yi ƙa'idar da Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ko ba haka nan ba? To kawai an ba su labari, dan wallahi daga cikin wasu malaman wasu labarin da suka ba da kai ka san ko a film sai dai haka, ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi ko a film sai dai haka. Kai ya za a cewa wai an haɗa mace da namiji su kwana ɗaki guda? Zai yiwu a irin wannan yankunan namu? Da wasu labarai wanda ban san in kawo misalce-misalcen su, saboda in aka kawo misalcen kowa ya san wanda wa'anda suka yi maganganu. Alal aƙalla malumai su yi aiki irin aikin da wasu daga cikin shugabanni suka yi yau, shine na ga sarki da gubernar sun je wurin ko? To alal aƙalla da aka ba su labari kahin su ɗauki, in matsalar sai ta kai a yayata ta akan mumbari, in ta kai balle ba ta kai ba, sai su je su gani labarin da aka ba su gaskiya ne ko ƙarya ce, ko ba haka nan ba ne ba? Ba yiwuwa kana malami daga an zo an baka labari ka hau mumbari, inda kake shiga ba nan kake hita ba. Wannan zai taɓa ƙima ka ta kai malami ne. Kuma musamman ni dai kamar yadda na sha gayi, ina kyautata ma HDN zato ƙwarai, sabida na farko suna daga cikin wanda suke taimakawa wannan addinin yana yaɗuwa. Wallahi ba ka gane haka, za ka ga wanda suke hitawa da ƙauyuka da damarsu suna fahimtar sunna a university ne, ko ba haka nan ba ne ba? Kai hatta wa'ancan da ake kallo 'yan sandika in, wallahi suna ba da tasu gudunmuwa ƙwarai da gaske. Ban mancewa wata rana an taɓa gayyata ta wani abu can university in, akwai rektar wurin, akwai 'yan sandika wurin, kuma ga su shugabannin musulunci a wurin. Yanzu SJN da ya ɗauki magana, ko SJN ne ko mataimakin shi cikinsu dai, sai yake cewa yana amfani da wannan damar, yana kiran musamman wannan an IMN take ko menene, yana kiran su da su samu wata hanya, su samu wasu dubarbari da za su rinka yi ma wa'ancan wanda ba musulmi ba da awa su shigo musulunci. Ha? Na san wanda suka je da dama inda na yi magana nan kan kiran sallah ko? Ai kun ji magana ko? To kai yanzu mai ce ya ce saboda suna da baki da suke zuwa daga pays étranger ba musulmi ba ne ba, suna kaza suna kaza suna. To kai yanzu wanda yake cewa a yi ma wani da'awa ya shigo musulunci, ka ce wanda yana faɗa da addini, ai kaga baka yi mishi adalci ba, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan kuma duk wanda yake da labarurruka musamman irin na sauran region, irin shegantakar da ake cikin university, ya san university Maraɗi ba komi ake ba. Ba ina nihin ba a shegantaka ba fa, amma wallahi bata taka kara ta karya ba irin wadda ake sauran universitoci, ko ba haka nan ba? Sannan da wannan abin ya faru, malumai da sun yi aikinsu, da wutan ma duk bata tashi ba. Ni na ce da malumai sun da aka kira su aka ce musu ga kaza da haka ku yi wa'azi. Kai yanzu matashi ka ce mai yana haɗa da addini, yana haɗa da doka Allah. A da malumai suka kira su suka ce to ku IHDN ɗiyanmu ne, ƙannanmu ne, abokananmu ne, matsalar su bata kai mu hau mumbari ba, Mu rinka gayin maganganun da bai kamata kansu ba. Ko ba haka nan ba? Dan haka ku bar mu da mu da su, mu je mu isan musu da saƙon da ya kamata mu isan musu. Ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu da malumman da suka yi hudubobin nan suka haɗu, suka je suka zamna da étudiant ɗin nan, suka ce ku dan me ana son a kawo gyara, ana son a ɗaukaka musulunci, ana son a yi kaza, kuna son ku kawo matsala. Wallahi in suka miƙe, ina kyautata za su yi musu bayanin dalilan da yasa ba su yarda ba, in ba su yarda ba ko? A? Sannan kuma in suka yi wannan bayanin, malaman za su iya musu bayanin da zai gamsar da su, ko su yarda ko kuma su ƙi yarda, sannan a ɗauki matakin da za a ɗauka a kansu. Na tambayi esijan cikin malaman nan akwai wanda ya zo ya ga wurin da ake koko, ko akwai wanda ya tuntuɓe ku tun da kanku ne aka ba da labarin? Ya ce ba wani malami da ya musu haka, sai bayan sun ci mutuncinsu ko sun gayi maganganun da wasu suka gayi marasa daɗi a kansu, sannan shi ya fara neman wa'ansu daga cikinsu suna magana. Ha? To kun ga ko babu komi dai wannan ɗiyanku ne, ƙannanku ne, ko ba haka nan ba ne ba? In ma ka ga yin lalan magana a kansu, hallau za ta dawowa a kanku ne, sabida ka ƙi da kasu wa'annan innan dai nan gaba su ne za su riƙe ƙasai. Ko ba haka nan ba ne ba? Alal aƙalla sai a yi musu addu'a ta shirya. In kuma sun ƙi ji, ku malumai ba ku isa ku gyara wannan matsalar ba. Wa isa gyara wannan matsalar? Wallahi gwamnati ne. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma ka kalla wani iko Allah, gwamna da sarki ba su yanke hukunci kan magana ba, wai sai da suka zo suka ga wurin. Ko? To in irin wa'annan sun zo sun ga wuri, to ina ga kai malami? A? Kuma wallahi ni da na hira da étudiant da dama sai suke cewa su babban matsalar su da ya zamana aka yi amfani da malumai aka bata musu suna. Wai ka san me suke cewa? Wai an taba musu mutunci, an bata musu suna. To kai yanzu dan iska in ka ga wannan ai sai dai ya kara ma da zagi, ko ba haka nan ba ne ba? Wai su ma mutuncin su ne suke faɗa. Kai wasu ma suka ce da malaman nan sun hito su gyara abubuwan da aka ba su labari mara kyau a kansu, su shirye suke da duk matakin da za a ɗauka kansu a ɗauka. Da suka zo suna jawabi suka ce su ma musulmai ne, ɗiyan musulmai ne, dan me yasa su za su yi faɗa da addini? Ko ba haka nan ba ne ba? Suka ce kuma suna kyautata malamai zato cewa labarin iya labarin da ya je musu kenan. Kuma haka ne, iya labarin da ya je musu. Don ko kai ne malami an ce ma ga wasu can suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza, za ka iya ɗaukar wannan zahin in baka je kai bincike ba. A ni na je har wuraren da aka ce za a yin abubuwa, na je na gani da idona. Saboda me? Kuma na saurari ɓangarori. Saboda duk abin da kace zaka magana a kan shi, in ka ji ɓangare guda baka ji ɓangare guda ba ko, wallahi za ka yi rashin adalci. Ko ba haka nan ba? Ba Yahude ne ya zo ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Abubakar ya mare shi. Kalla duk yadda Abubakar yake da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma annabi sai da ya kira Abubakar. Ka mare shi, a? Sai abu wannan bai hudan sai an Abubakar ya ce ya Rasulullah, yana gayin magana ne kan Allah, magana mara kyau, magana mai girma. Me yake gayi? Kawai bai hudan nan sai ya ce ƙarya ce. Ya ƙaryata Abubakar ha. To yanzu su biyu ne ha. Kai yanzu da Abubakar, kai yanzu ko kai ne a ce ma Abubakar ya yi saɓani da wani, mi zaka cewa? Zaka ba Abubakar gaskiya ko? Kalla lokacin da aka danganta zina da Aisha, annan Muhammad sallam ya yi hukunci, ya ce ya yarda ko ya ce bai yarda ba? Ya ce yana jiran Allah ya sabkar da hukunci. A? Mun san in muna fahimta ba. Amma kun ga sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya kan wancan labarin na Bayahude da ya ƙaryatar da Abubakar ko? Allah yake cewa laqad sami Allahu qawla lati inna Allaha laqad sami Allahu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Allah ya ce tabbas Allah ya ji maganar da wanda yake cewa wai Allah maciyaci ne, su ne masu arziki. Saboda Allah ya ce wa zai ba Allah ramce ramce mai kyau. Ko bai hudan nan sai ya ce wai ashe ma Allah naku maciyaci ne, talaka ne yana neman ramce. A amma aka zo shari'a ya ƙaryata Abubakar sai da Allah ya tabbatar. A sannan aka yi hukunci. Allahu akbar.
Sannan abu na ƙarshe shine su kuma musamman su kuma étudiant, musamman étudiant ɗinmu na Niger, wata baiwa da Allah ya musu shine Allah ya musu jiji da kai. In an ce wancan étudiant ne, shi na kallon yanzu Niger in ma ai ƙasan shi take. Ko ba haka nan ba ne ba? Wannan ba daidai ba ne ba. Ko babu komi, ko babu komi, ya zamana a ce akwai girmamawa ga wa'anda suke sama da ku. Kun gane? Kakka taɓa yarda ka yi ma mushanka rashin kumiya, sabida mushanka babanka ne. Kakka taɓa yarda. Kuma wannan matsalar ta riga ta samu ɗarmin gindi a Nijar. Ko ba haka nan ba ne ba? Yaro ƙarami a college ko lycée zai yi sifile, ko wando bai iya sawa ba, ya hau yana zagin proviseur ko directeur ɗin shi, ko yana ma mushan shi habaici. A? Ko ba haka nan ba ne ba? Da sunan shi ɗan lakwal ne. Kai kaɗai ne ɗan lakwal. A? Ko ba haka nan ba ne ba? To sannan kuma duk lokacin da aka bijiro da wasu abubuwa, ka a ɗauki hanya na hayaniya. Ku diba menene maslaha a matsayinku na wa'anda suke ɗalibai tare da ladabi da biyayya. Duk da wasunsu sun ce sun yi ƙoƙarin yin haka nan, haka nan in ya gagara. Musamman matashi, matashi in ka ce za ka bi mai da hayaniya sai dai ka karya shi. Ko ba haka nan ba ne ba? A? Matashi, matashi sai da lallaɓa. Wallahi matashi sai ka lallaɓe shi, saboda shi yanzu ji yake in a zo a karya ma, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yanzu lokacin da yake jin ƙarhin ne. Kuma da suka zo suka yi wasu maganganu wanda zaka ga eh lallai cikin maganar tasu akwai ƙamshin gaskiya. Akwai ƙamshin gaskiya. Nami sun ce yo ai a cikin classe ma tare da mata da maza ake kuri, ya kamata nan ma a kawo gyara, ko ba haka nan ba ne ba? A? Kai ɗazu wani lakwal na shiga, proviseur in lakwal inda na yawo cikin kilasoshin, sai na zo daga ni sai shi. Na ce mishi, "Monsieur le proviseur, ina kallon ga wani abu wanda Allah ya ba ku dama da za ku iya maganin shi." Na ce, "Proviseur, bai dace kuna haɗa mata da maza wuri guda ba." Sai ce, "A no, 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 mu lakwal mu ba madarasa ba ce ba." Kai ji sakarai. Moi, je suis un proviseur. Na ce, "Allah baka haƙuri cani," ko ba haka nan ba? Kai proviseur wata ciya ce na lakwal guda kawai. A'a, ni ho ba a bani umarni. Na ce wannan umarnin sai an baka, sai an gaya ma, sai dai kakka yi. Allah ne ya ce, ko ba haka nan ba ne ba? In kana so ka gyara, in kana so kakka gyara, ba kai ba ne ba nan da shekarun baya, kuma kai ma tahiya za ka yi wasu su zo. Maraɗi duk lakwalolin da muke da, duk kishin musuluncin da muke, mun rasa lakwal guda, banda Mufida, Mufida wannan. Mun rasa lakwal guda, privé ko public, da za a cewa hijabi ga ɗiya mace dole ne. Mun rasa. Kuma musulmai ne. Muna da lakwaloli wanda ba na musulmai ba sun ce haramun ne lakwalolinsu a sa hijabi, kuma an kasa wanda zai ƙalubalantar su. Ko ba haka nan ba ne ba? Wai a'a, mu école ɗinmu traditionnel ce. Na ce ya haƙuri, masu traditionnel. A wace doka ce aka ce a lakwal an ba mace dama da namiji da mace su zamana tabul guda? Akwai ta? A wace doka ce aka ce in mu sha shigo élève su tashi? Kawai an ɗarme ma ƙarya gindi. A? To duka wannan matsalolin suna daga cikin abubuwan da ya kamata a mai da hankali kansu, kuma gyaran yanzu a fara kamo shi tun daga ƙasa. Ko ba haka nan ba ne ba? Babu shakka akwai ɓanna mai yawa da take faruwa cikin étudiant. Ko? Sannan za ka samun su kuma da dama suna da wani alkhairi da suke aikatawa. Sannan masu ɓanna a cikinsu za ka samu sun yi ƙaramci saman kan wanda ba su yi ɓanna. In aka musu wa'azi suka ƙi ji, ko kashi sai a ba su. Ko ba haka nan ba ne ba? Ko a ɗarme su da a huta, ba shi kenan ba? A? To Allah shiryar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ni babban abin da ya mun daɗi da na tunkare su, suka ce wallahi malam mu ba mu haɗa da addini, mu musulmai ne. Wai mu mun isa ma mu haɗa da addini? Ya ce alhamdulillah, ai ba ku isa ba. Ku suwa ma za ku yi haɗa da addini? Suka ce wallahi mu ma muna kishin addini, amma abin ne ba a yi mana adalci cikin shi ba, ba a tsaya aka jiya abin ba yake, kawai malamai suka huɗu ba kanmu, inda suke shiga ba nan suke hita ba. Allah shirye da mu.